Wasu mutane sun zo Lagos, Lagos ta zama musu da albarka. Wasu mutane sun zo Lagos, Lagos ta zama musu la'ana. Domin baka da buri, baka da plan, baka da dalilin zuwanka garin nan. Wasu sun yi wani barna ne a kauye, sai suka gudu, wurin buyansu shine Lagos. Inda ba za a bi shi kuma a kamo shi ba kenan. Ya tafi yawon dandin shi. Wani ya aikata abin kunya a ƙauye, inda zai ɓoye shine barin gudun tafi Lagos in je in ɓoye a can. Bai kamata wannan ya zama shine dalilin ka na barin ƙauye ba. Amma bari ya zama dalilin ka na barin ƙauye kana da manufa, akwai abin da kake son ka cimma buri. Na ce, akwai waɗanda wannan gari ya zama musu albarka, sun cimma buri, sun yi abin da ya kamata. Amma wasu tsakaninmu a nan, in fact ba zan ma yi tantama ba, zan iya baka shawara ka goma ka koma ƙauye in kana son rayuwanka ya zama da ma'ana. Domin zamanka a garin nan, zamanki a garin nan babu riba. Kar ka yi mamaki, kamar yadda muka faɗi kwanakin baya, da shike baka da manufa, baka da buri, baka da take, baka discipline kanka ba, ma'ana horas wannan kenan game da abin da ka zo yi ba, ka bari ababai na ta ɗauka hankalinka, sai ka tarar da cewa kai kan kanka ma za ka ji kunyan komawa ƙauye, domin waɗanda ka bar su a ƙauye sun yi abin kirki fiye da kai. Kana garin nan ka koma ƙauye, sai ka tarar da cewa wayanda suke ƙauye sun samu ci gaba fiye da kai da kace ka tafi yawon dande. Dai ina amfanin shi, na ribanka? Domin ka fita baka da manufa, baka horar da kanka ba, baka discipline kanka ba, ba gaya cewa kanka ga abin da ya kawo ni garin nan, ga abin da zan yi a garin nan domin cima buri ba.